Kaman kuskure ne zan iya ce ko zamiyar harshe ta iski mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa. Sai dai kuma wasu sun samu dama truth wannan sun zo suna ta yada propaganda ko ƙaryar abin da bai da alaka da gwamna. A hirɗin mutanen da suke wannan kalaman na social media na san zuciya, mu fa sani cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wani zance da zaka furta, lalle sai Allah ya ma ƙididdiga akan shi. So yana da kyau duk abin da za mu rubuta da abin da za mu furta, yana da kyau mu tona kamun mu yi shi. Amma dan Allah malam, muna buƙatar ka dawo, dawo malam, dan Allah a dawo, a dawo, ai haƙuri.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sunana Bashir, wanda aka fi sani da Bashi na Kowa Arab. A Bashir dai ɗaya ne daga cikin ɗaliban ɗalibai na ɓangaren addini. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Sannan abu na biyu, Bashir na yi karatu kamar haka. Na yi primary school ɗina a Maiduguri, sannan na zo na yi secondary school ɗina still a Maiduguri. Amma duk da haka bai hana irin like zuwa Kano. Ko lokacin da ina secondary school, kusan rayuwa ta Kano, Maiduguri, haka dai da yake duka ɓangaren biyu kamar gida ne, da Kano da Maiduguri. Sai kuma na zo na yi legal Islamic studies a nan garin Kano.
To, me ke tafe da kai wannan waje?
To, alhamdulillah, ba wani abu ke tafi da ni ba sai illa ɗan ƙararramar saƙo, ko kuma in ce gajeriyar saƙo da nake so in isarwa Sheikh Malam Aminu Daurawa, shugaba na wannan Hizba. A saƙon da nake so in isar bai wuce in ce as-sabru aqibatuhu aljanna. Lalle an ce haƙuri, to lalle fa ƙarshen haƙurin dai sakamakon sa aljanna ne. To, a kowace gaba ana buƙatar mutum ya zama mai haƙuri, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa inna sabra inna Allah ma'a sabirin. Sannan akwai wani sha'iri da yake cewa inna sabra ma'an nasr wa inna al-ajala ma'an nadam, man sabara aisha wa man aisha mata wa man mata mata, kam taraku fanamu ara an-nas yarjuna wa la yadhhabun. Na san malam ya fi san wanda wannan tunatarwa ce. Kuma asabru alal bala wannan ɗabi'a ce ta malamai, kamar yadda aka san malami, duk wani malami magaji ne na annabawa, kuma annabawa sun ga a challenge da yawa daga wanda Allah ya turo musu a lokacin su isa musu da saƙo. Sai kuma abu na biyu, zan kuma ɗan ce wani abu game da abin da gwamna ya faɗa. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗi maganan ne a matsayinsa na wanda yake ganin akwai gyara, amma hanyar da aka bi don a isar da saƙon a yi gyaran kaman akwai ɗan kuskure usulubin. Kuma al-insan ajiz wa kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabin. Kaman kuskure ne zan iya ce ko zamiyar harshe ta iski mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa. Sai dai kuma wasu sun samu dama truth wannan sun zo suna ta yada propaganda ko ƙaryar abin da bai da alaka da gwamna. A hirɗin mutanen da suke wannan kalaman na social media na san zuciya, mu fa sani cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wani zance da zaka furta, lalle sai Allah ya ma ƙididdiga akan shi. So yana da kyau duk abin da za mu rubuta da abin da za mu furta, yana da kyau mu tona kamun mu yi shi.
Baka gani maganar da wasu suke yi na cewa hanyar da aka bi aka yi kuskuren, me zai hana abu ta wannan hanyar domin gyarawa?
To amma to dan Madina, idan na fahimci ka, kaman kana ganin like kaman ko ta hanya da za a iya bi a gyara har gwamna bai san da ita bai gyara ba, ko kuma me kake nufi kenan?
A wai batun da wasu mutanen suke ganin cewa tunda ya yi ikirarin a bainan nasi, to me zai hana cewa?
To ai alhamdulillah ban katse ka ba, wai a bainan nasa ba ne, malamai ya tara, wanda kuma malaman nan shi kwamandan Hizba, Allah ya kara mai yarda da lafiya, yana ɗaya daga cikin wannan malaman. Ko da bai nan, ai shi ma malami ne, jigo ne kuma a ɓangaren malaman a jihar Kano. So to malaman ya faɗa wannan matsalar, kamata a ce ya same shi ne irin other way da ya kamata ya isan mai da wannan saƙon na kuskure. In akwai gyara sai a gyara. Amma na san malam ma yana ta ƙoƙari wajen gyara da ke da yawa, tunda ina ɗan ziyartar Hizba, kuma akwai abokaina wasu daga ciki wanda sukan bani some information game da gyararrakin da ake ƙoƙarin yi.
Ku ba kwa goyon bayan kenan a taƙaice hukuncin da shi malam ya ɗauka na ajiye aikinsa?
Wallahi ba ma goyon ba, saboda gaskiya ni a yanda nake na fi son in ga kowace jiha an samu irin ƙoƙarin da malam yake yi, ya wakilci malam a kowace jiha tamu ta arewa. Dan gaskiya muna cikin yanayi na ibtila'i. Na daga cikin faɗin Allah subhanahu wataala, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin. Wannan bala'i na daga ciki, amma fa akwai dalilai na samuwar wannan bala'o'i da muke samun su. Za ka ga matsaloli sun yawa, matan mu sun faɗa wani halin da ba shi ba, ba tarbiyyar da muke da ita daga kakanni da iyaye ba, ba kuma irin al'ada ta shari'a da ya kamata a ce an san matanmu a kai ba. Ma'ana idan na faɗi aka a dunkule ina nufin abubuwa da yawa. Haka zalika matasanmu sun dukufa wajen san duniya, sun bar hanya na magabata, hanya na ƙwarai, sun daina kunya, suna yin abubuwan da ba su dace ba don su ga sun cimma a matsayin da suke buƙatar su cimma. To wannan da wannan nake so kowace jiha ta arewa don Allah ta yi ƙoƙari ta kwaikwayi Malam Aminu Daurawa, a samu jajirtaccen malami da zai zama shi ma ya zama kamar yadda Malam Aminu Daurawa yake ƙoƙarin, ana ƙoƙarin kauda badala, amma a ba hanyar da ya dace wanda ba za a ci zarafin ɗan adam ba.
Ba ka ganin wasu Ba ganin wasu na ganin cewa kamar aikin Hisba baya kawo wani sauyi a cikin jihar Kano?
Ala ila ala ala, wallahi to mu dai mazauna Kano ne, mun san kuma abin da yake faruwa, mun san irin gudunmuwar da suke badawa sosai, saboda Kano ta kai state din, an kai state din da a Kano wasu tsallakowa suke daga wasu jihohi ko wasu in ce wasu garurruka ko wasu ƙasashe ma sai abin da ba shi ba. To hakan yasa ita hukumar ta waiwaye abubuwan, sai take ɗan ƙoƙarin fuskantar ta wace hanya ya kamata a gyara.
To a ƙarshe da wani saƙo za ka ƙarƙare?
To a ƙarshe dai malam ina sake tunatar da kai, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin. Wannan bishara ta haƙuri ita ce zamma. Na san malam alhamdulillah ala dhalik kana da ilimi daidan gwargwado, kana da akhlaq da mu'amalat. Wallahi da cikin malamai idan ka ɗauko a fahimtar irin tawa aƙida ne ɓangaren misali Sheikh Sharif Ibrahim Sale nake dan Tijjaniya ne, amma mutawassit al-fahm, madaidaici wajen fahimtar kowane ɓangare, kuma abokin tafiyan kowane ɓangare ne, banda matsala da kowane ɓangare. Tijjaniyar wata fahimta ne, amma har ila kullum ina son malam shine mutum na biyu da nake ganin mutuncinsa da girmansa a malamanmu na wannan ƙasa, ba ta dalilin kuma ba saboda yana da kyakkyawan fahimta, kyakkyawan alaka da kowane ɓangare na wannan aƙidu na ɗariƙu na addinin mu na Islama. Malam mutum ne wanda na san idan Allah ya sa ya ga wannan saƙon zai yi taraju'i, duk da malamai da yawa sun yi tuni akan haka, amma dan Allah malam muna buƙatar ka dawo, dawo malam, dan Allah a dawo, a dawo, ai haƙuri, a bari dan Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.